One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A falo ya ga Anisa tana ganinsa ta taso da sauri tana neman kamo shi. Gocewa ya wuce ya yi gaba. Kallon takaici ta bi shi da shi tana kallo ya shige ɗaki tare da rufo ƙofar da ƙarfi wanda har sai da ya sa ta razana. Yana shiga ya cire kaya ya wuce ban ɗaki. Ya daɗe yana zuba ruwa wa kansa kafin ya fito. Ya kwanta akan gado tare da ɗaura hannu akan goshinsa. Anisa ce ta shigo cikin kissa ta zauna gefensa. "Diya, mu je ka ci abinci ko?" Juya mata baya ya ce, "Ban san magana, yanzu bacci zan yi." Kallonsa ta yi, amma wani kallo da ya mata ya sa ta miƙe ta waje. Na fiko bayan sallan isha'i zaune a hostel ita da Feri da Jibiya suna cin abinci, sai wasa kawai take da cokalinta, sam ta kasa kaiwa bakinta. Feri ta kalle ta ta ce, "Ban ga laifinki ba Fina, gaskiya Asharaf ya haɗu ƙarshe ma kuwa, sannan rashin maganarsa da haɗe fuskarsa sham ɗinsa ne, kin gane?" Nafi ta buga mata harara. Feri ta ce, "Sai dai ba wai ina nufin haɗuwarsa da cam ɗinsa ba ko kuɗinsa su ne za su sa ya fi ƙarfinki ba ko ki karaya ba, sai dai." Shiru ta yi ba tare da ta ƙarasa ba. Nafi jiki a sanyaye ta ce, "Sai dai me?" Feri ta ce, "Sai dai kin yi da gaske, don irinsu ko suna son abu, in har ka nuna musu soyayya da yawa fa, to za ka sha wahala. Kin ga kyanki, ga gashi, ga ki yar ɗas da ke, in har kika bi yanda ya kamata, Ashraf ba zai miki wulakanci ba kuma ba zai miki wuyar samu ba." Na fita kalle ta sannan ta ɗan yi murmushi na yaƙe ta ce, "Feri, ni fa ba 'yar gidan ba ce, na daɗe ina so in sanar da ku hakan." Hararar ta Feri ta yi ta ce, "Na sani ai." Mamaki ne ya bayyana a fuskar Nafi. Ta kalle ta ta ce, "How? When?" Feri ta yi dariya ta ce, "Kin manta na san sunanki? Sannan sanda muna jiniyo ai kowa ya san Bafulatana ce ki, kuma ke ma da kanki kin faɗa kin ce daga ƙaramar hukumar Gwaram kike." Na fita dariya sannan ta ce, "Lallai Feri." Feri ta ce, "Ban san matsayinki a gidan ba, sai dai ina so koma me matsayinki, kar ki bari wannan ya rage miki daraja." Nafi ta kalli Jibiya ta ce, "Jibiya, lallai ki kiyaye yayan nan taki, kwakwalwarta a cike take fam da plan." Suka sa dariya nan suka shiga hirar bikin Jibiya wadda za a yi bayan sun koma ba da daɗewa ba. A ranar da yi ba su yi bacci ba don hirar ƙarshe na makaranta aka ta yi. Washe gari da safe kuwa suka shirya suka kamo hanya. Ya Nabil ne ya zo ya ɗauke su. A hanya ma hira suka yi ta yi, Nabil na ƙara sa su dariya, tun ne mai tsananin barkwanci. Nafi suka fara ajiyewa sannan suka yi sallama. Ganin gidan ya sa Nabil ya kalli Feri. Bayan Nafi ta shiga ciki ya ce, "Farida, dama a gidan marigayi Abbas Sale take?" Feri ta ce, "Iyi, ka san shi ne?" Nabil ya juya ya ce, "Kin manta?" Ta kalle shi ta ce, "Me fa?" Ya harare ta ya ce, "Inda daɗi ya yi aiki a kamfani ɗinsa ne fa." Ta mai kallon mamaki ta ce, "Haba, kin tuna ya ajiye aiki bayan mai kamfani ɗin ya rasu?" Nabil ya ce, "Kin san ai da sakatare ɗin marigayin ya fara, daga nan har ya zama chief director." Jibiya ta ce, "Me yasa dan ya rasu ya ajiye aikin?" Nabil ya girgiza kai alamar bai sani ba. Sannan ya ce, "Kawai dai na san ya taɓa cewa mutuwar mutumin akwai sarƙaƙiya." Sun yi mamakin jin hakan, sai dai a gun suka bar maganar suka yi gaba abinsu. Na fikan ɓangaren Momi ta fara zuwa. Bayan sun gaisa ta mata murnan gama makaranta, sannan ta ce ta je ta wanka ta kuma ci abinci. Nan na fita miƙe ta fito ta ɓangaren su. Little ba ta nan, don dama ta san ba za ta same ta ba sakamakon jarabawan da suke a makaranta. Wanka ta yi tana fitowa ta ga an aiko da abinci, in ji Momi. Sai da ta shirya ta yi sallah sannan ta ci abinci ta kwanta a kan gado. Ko minti 10 ba ta yi ba bacci ya awon gaba da ita. Asharaf wanda ya kasa samun Little yana shigowa gida ya yi ɓangaren su. Nokin ya yi ya ji ba motsi, bai kawo komai ba don bai ma san na fita dawo ba. Ya murɗa ƙofan ɗakin, tsayawa ya yi daga bakin ƙofa ya ƙura mata ido. A hankali ya tako zuwa cikin ɗaki ya tsaya tare da kallon fuskarta. Bacci take sosai, ba wani kwalliya ta yi ba. Bayan ya ƙura mata ido kansa ya girgiza ya ce, "Me kake kallo?" Juyawa ya zai tafi. Ya ga ta ɗan yi motsi, ya juyo ya kalle ta sannan ya juya zai wuce. Hannunsa ya ji an riƙe, juyowa ya yi tare da haɗiye wani abu. Na fita ce, "Yaya?" Ta faɗa cikin muryar bacci. Kallon ta yayi tare da dakewa ya ce, "Yaushe kika dawo?" Ta saki hannunsa sannan ta ce, "Ɗazu." Ya yi jinjina alamar to sannan ya ƙara kallonta. Ta danne ta.
Ta ce, "Me kake yi a nan?" "Little nake nema, bata nan." Abin da ta faɗa kenan. Ta juya mai baya ta rufe idonta. Ya kalle ta, "Is that all?" Yau ma ba ko gaisuwa. Ya ɗauka ko in ya fara tafiya za ta kula shi, amma sai ya ji ɗif. Ya juya ya ƙare mata kallo, ya ga har yanzu bata juyo ba ma. Komawa ya rai a ɓace, ya sa hannu da ƙarfi ya zaunar da ita. Kallonsa ta yi cikin tsoro ta ce, "Mai nai kuma?" Ya tsaye nuna mata ya ce, "Ni wane ne?" Ta ce, "Ban gane ba." A zuciya ya ce, "Waye ne? Ansa nake so." Ta ce, "Ya Asharaf mana." Ya ce, "Okay, good. In har zaki kira ni da yaya, ban isa ki gaida ni ba ko ne?" Kallonsa ta yi sannan ta ɗan shagwabe fuska ta ce, "Bacci fa nake yi, ka tashe ni." Ta ce, "Sannan na ga kamar baka fai son gaisuwa ba, dan na ga in na gaida ka ba koyaushe ma kake amsa mun ba." Wace irin dariya yi ya ce, "An so?" Ta ce, "Ni ma shi yasa na ga in kana cikin mood ɗin ansawa sai in gaishe ka." Kallon mamaki ya shiga yi mata. Kanta ta ɗauke ta juyar da shi gefe. A zuciya ya sa hannu ya juyo da fuskarta, ita kuma ta yi saurin gocewa. Ya matsa fuskanta ya juyo da shi. Ta fusge ta matsa can jikin bango. Mamaki ya kama shi ya ce, "Ni kike gudu ma?" Ya dube ta da kyau ya ce, "Yaushe kika zama haka?" Ta kalle shi gabanta na faɗuwa ta ce, "Na zama me?" Ya ce, "Kin zama fitsararriya mana." Kallonsa ta yi ta ce, "Ni ka fita don Allah." Hannu ya sa ya murɗa bakin. "Yaya, me kake yi min haka?" Ji ta ya ce, "Wannan ita ce kaɗai hanyar saita bakin da bashi da kunya. Ki ci gaba da mun fitsara, ni kuma zan koya miki hankali." Da sauri ta yi hanyar banɗaki tana yan ƙunƙuninta. Ya bi ta da kallo cikin takaicin abin da ya aikata ya miƙe. Shikenan, ya san ta gama raina shi yanzu kai. Gashi ya ƙara jama kansa raini, bayan ko Anisa da suke gida ɗaya tun suna ƙanana bai taɓa nuna ɓacin rai irin haka a kanta ba. Nafi yau kwananta 2 kenan da dawowa. Little na zaune tana karatun jarabawa. Ita kuma Nafi tana zaune tana ninke sauran kayan su da ta wanke. Little ta kalli Nafi ta ce, "Fina, har yanzu baki ce komai ba." Nafi ta ce, "Na me kenan?" Hararar ta Little ta ce, "Al'amin mana, kin san dai yanda yake neman sanin lokacin da zaki dawo." Nafi ta ajiye ninkin sannan ta kalli Little ta ce, "Little, ni fa wallahi ko kaɗan ba san Al'amin nake ba, bana so sam ne yaudare shi, shi yasa kika ga nake baya baya da shi." Little ta mai da hankalinta kan Nafi ta ce, "I know that, sai dai in har kika ce da haka zaki soyayya, kina ganin zai yiwu?" Nafi ta mata kallon alamar tambaya. Little ta gyara zama sannan ta ce, "Inda kika zo garin nan, wa kika kula? Samari da yawa na zancen suna son ki, sai dai ganin yadda kike ɗauke fuska yasa kowa yake shakkar yi miki magana. Sai yaushe ne zaki saki zuciyarki ki samu mai son ki saboda Allah?" Nafi a ranta ta ce, "Little ba za ki gane ba ne," amma a fili sai ta ce mata, "Little, ni fa soyayya ce san bata gabana." Hararta ta yi sannan ta ce, "Ko dai akwai wanda kike so?" Da sauri na fita miƙe, san bata kula da ƙarfar riganta da ya fito ba. Kallon Little ta yi da sauri ta yi hanyar waje tana cewa, "Lalle Little, na kula yau tambaya mara amsa kike neman yi." Waje ta yi da sauri tana fita ta yi ajiyar zuciya. Daga nesa ta hango motar shi yayi fakin. Ta ɗan ƙurawa motar ido sannan ta ɗan harari gun ta ce, "Duk laifinka ne ka sa Little na neman ta tsitsiye ni." Tafiya ta fara yi cikin nata salon, shi kuma ya fito daga mota ya tsaya kallonta. Tun randa abin nan ya faru bai ƙara sa ta idonsa ba, sai dai ji yake kamar yayi wata ɗaya bai ganta ba, kuma ba zai bari zuciyarsa ya neme ta ba, da kuma tsoron kar ta raina shi. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta ƙara canza tafiya tare da ɗauke kai daga gunsa. Shi kuma ya jingina da jikin mota. Murmushi ta yi a ranta sannan ta ci gaba da tafiya. Sai da ta zo kusa da shi sannan ta kalle shi ta ce, "Ya ina wuni?" Bai ba ta amsa ba sai kallon ta yake. Ta ƙaraso kusa da shi sosai sannan ta haɗe rai ta ce, "Shi yasa ba na son gaishe ka, sai ka ga dama kake amsawa." Ganin bashi da niyyar ba ta amsa ya sa haushi ya ishe ta, ta juya za ta ƙarasa kicin. Hannu ya sa ya riƙo ta har ta gifta kaɗan, ya dawo da ita gabansa ta tsaya. Ta ƙara ɓata rai ta ce, "Hannuna." Bai sake ta ba sai dai ya matso ya zo saitin kunnenta, ƙura mata ido ya yi sosai. Da kallon ya ishe ta ta ce, "Yaya, me kake yi ne haka?" Ya juya ta baya ya ƙura ma inda hannun riganta ya fito ido. Ta kalli gurin, kunya ya kama ta, ta wabce da gudu ta juya ta fa take tana sauri. Shi kuma sai murmushi yake yi. Na fita na fita Ta jefar da hannun rigan da ta ciro daga jikinta da ƙarfi, ta faɗa kan gado ta hau birgima kamar ƙaramar yarinya. Little ta kalle ta ta ce, "Me kuma ya faru?" Nafi ta juya ta ce, "Shikenan, na gama ni kam." Little ta ce, "Menene wai?" Kai Nafi ta girgiza, sannan ta ɗan haɗe rai ta ce, "Little, baki ga abin da ya makale a jikina ba sannan na fita?" Little ta sa dariya, "Haba, garin yaya?" Na fita zuba tagumi ta ce, "Shikenan ni kan." Kallon ta Little ta yi tare da guntsa dariyanta ta ce, "To menene? Ai ba abun kunya ba ne. Wani ne ya ganki?" Na fita ɗan harare ta ta ce, "Ba abun kunya ba kamar ya? Wayyo ni." Little ta dariya ta ce, "To menene? Ai kowa ya san ana sa irin wannan kaya. To me abin damuwa? Da zaninki zaki fita da shi ne a makale?" Na fita kwanta tare da rufe kanta a bargo. Wayar Little ce ta yi ƙara, ta ɗaga tare da cewa, "To yaya?" Tana kashewa ta kalli na fita ce, "Yaya ya ce ki amso mai lunch ɗinsa ki kai mai." Ido na fita zaro ta ce, "Ni kuma ina matarsa take?" Little ta ce, "In kin je wannan kuma kya tambaye shi." Gyara kwanciya ta yi ta ce, "Little, to ya ne? In ce mai ba za ki kai ba?" Na fita ce, "Ki ce bacci nake." Little ta ce, "Ba ruwana." Ta fi minti 15 a kwance kamar ba za ta miƙe ba, sannan ta tashi fuska a haɗe ta yi waje. Little ta bi ta da kallo tare da yin dariya. Nafi ta yi kicin ta amso mai abincinsa, sannan ta yi hanyar ɓangarensa. Bayan ta ƙwanƙwasa ya zo ya buɗe tare da komawa cikin falo. Nafi kam tana shiga ta ajiye mai akan dining ta juya da niyyar fita. Jita an ce, "Ke, zo nan." Cak ta tsaya, bata kuma je ba, haka kuma bata fita ba. Asharaf da ke zaune yana kallo ya ce, "Ba da ke nake ba?" Nafi bata amsa ba. Ya ce, "Ke Nafisa." Juyowa ta ce, "Na kasa tantancewa ko da ni ne kake, shi yasa na tsaya." Wani murmushi ya saki ya ce, "Da alama mu 10 ne a falon nan." Ta kalli falon sannan ta ce, "Na sani ko matarka na kusa?" Kallon mamaki ya mata ya ce, "Matarwa? Dama ita ɗin ke nake ce mata?" Fuska ta ƙara ɗaurewa ta mauta ce, "To ni ma kuwa ba sunana kenan ba haka." Ta juya, jita ya ce, "Nafisa, baki ji na ce ki zo ba ne?" Kallonsa ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Au, yanzu ma da abin da na gani ɗazun kika fito?" Da sauri ta shiga duba bayanta. Ya saki murmushi, ganin ba komai ya sa Nafi ta shagwabe fuska ta ce, "Haba yaya." Miƙewa ya ƙaraso inda take, sannan ya dube ta ya ce, "Ba na hana ki yi min fitsara ba? Koren nan baki daddara ba ne." Ta ce da shi, "Yanzu kuma me nayi?" Ya ce, "Wallahi kin canza gaba ɗaya." "Ni kan ba wani canzawa da na yi," ta ce da shi. Hannunta ya ja da ƙarfi ya kai ta kan dining, ya nuna mata kujerar da ke kallonsa ya ce ta zauna. Kallonsa ta ce, "In na zauna in yi me? In ma abinci ne ni na cinawa." Dariya ta ga yana yi ya ce, "Oh, abin da kike so kenan, so kike in ce mu ci abinci tare?" Ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Yaushe na ce haka? Ko kuwa haka ka fassara?" Asharaf ya zaunar da ita sannan ya koma ya zauna. Kallon ta ya ce, "Ki zauna ki jira ni sai na gama cin abinci." Ta ce, "Ni akan me?" Ya ce, "Haka kawai." Wata irin dariya ta ce, "Wannan kuma bana ji aiki na ne." Ta faɗa tana neman miƙewa. Ya ce, "Zauna." Kallonsa ta yi fuska a haɗe ya ce, "Ba da ke nake ba?" Zama ta yi tare da juya kai gefe ya ce, "Zuba min." Ta ce, "Me fa?" Da ido ya mata alama da abinci. Ta ce, "Yaya ni kan me nema ne kan yau?" Ƙura mata ido yayi ya ce, "Ban san ni kaina me kika yi ba, sai dai kawai na ga ina son in ga kin min abin da na ce ne." Labbanta ta ɗan ciza sannan ta ja filet ɗin ta fara zuba mai abinci, sai da ta kusa cika filet ɗin. Ya kalle ta ya ce, "Me kike yi haka?" Gabansa ta tura mai sannan ta miƙe ta fara tafiya. Miƙewa ya da sauri ya fisgo ta tare da sata a jikin bango. Ta kalle shi idanunta sun fara ja alamar za ta yi kuka. Ya ce, "Wai Nafisa, me ke damun ki ne kan?" Ta kalle shi ta ce, "Na kasa fahimtar dalilin sa na abubuwan nan, sai dai yanzu na gane, you take me as a joke." To jama'a, duka duka yau za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji mu da ci gaban shirin. A madadin wacce ta
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.